Jiya wani ya bugo yana bani labari. ‘Yar uwarsa ‘yan bindiga sun ka kama. An ka tafi da ita, ta yi kwanaki can, sun ka ce miliyan 10. Ƙarshe dai sai da an ka ba da miliyoyi dai. To shi na zaman da ta yi can wurinsu. Daga cikin abin da suka ce musu, duniya ba wanda suke son su kama illa Bello, kamar Bello Yabo. Sun ka ce su wallahi in sun ka kama Bello Yabo suna iya sakin duk wanda aga hannunsu. Sun yi babban kamu kenan ko? To ni yanzu abin da an tambaya ta, me yasa suke son su kama Bello Yabo? Saboda in dai ka kama ni ka san baka da ko ɗari. Don na riga na yi wasiya ko? In ana mutuwa sau 1000, kada in ji labarin wani ya kama ni wani ya ɗauko naira 10 ya basuwa. Ku ban ni can su yi mini tsoka tsoka. Na fi son haka nan bisa ga a ce an ba da kuɗi an sako ni. Ina fatar kun fahimta. To what is so special ga cewa suna son su kama Bello Yabo? Don me suka tsammanin su halan in sun kama Bello Yabo za su samu kuɗi masu yawa? To wa zai biya? Ku kuna da kuɗin biya? Ni ga mutane na nan, zo ha gani, duk talakawa ne. Wa'annan manya da haka tunanin Bello yana iyakar tare na da su gaisuwa. Su ma Bello ya wanda ni zaman muku ƙaya ku ƴan bindiga, su ma na zaman musu ƙaya, su ma ƴan aka kama cewa suka yi goyi Allah mun huta. To me yasa ake so a kama ni? Sannan duniya akwai mai sauƙin kamun kamar Bello Yabo? Rubuta inda haka son mu haɗu in iskan macan. Ba na taɓa faɗi nan majalisar nan da faɗi kuma duniya kowa ya jiya. Ni ce a ba da jami'an tsaro in shi ni zan shiga gaba. Ba ha ganin in kashi na wanda an gaba shi za a fara kashewa. Ni ce a ba da jami'an tsaro mu ta yi in shiga gaba mu taimaka musu. Eh? An san inda suke. Abin da ke hana min ta in ta yi ni ɗaya ce aka yi wata manufa gare ni. Amma don gwamnati ta san ban da wata manufa illa gyara, a haɗa ni da jami'an tsaro. Har yau wannan kira yana nan. A haɗa ni da jami'an tsaro in shiga gaba. Duk inda 'yan bindiga suke mu tafi can, ko mu ko su, ko su kashe mu ko mu kashe su. Ai mai biya ka tare tsada. Don haka in dai kuna tunanin wai in kun kama ni a ba kuɗi, ba wanda zai ba ku biyat. Naira 10, naira 10 ne bai ba su, in dai Bello Yabo na ku banni can. Akwai wani cikinsu wanda ya aiko min saƙo, ya ce ya rantse da Allah in ya kan min, in ban yi kira ga 'yan uwa da abokan arziki a zo a kawo kuɗi a fanshe ni ba, ya ce bai sake sata. Ashe kaga ɓarawo ne. Ya ce bai sake sata. Ina da shi yanzu haka cikin wayata. Voice mail ya wani ɗan jarida suke hira da shi, don in faɗa mai saƙo na ya iso gare ni tun lokacin. Wani ɗan jarida ya yi ma voice mail ya tura ma ɗan jarida. To shi na ya ba shi saƙo. Ya ba shi saƙo ga gwamnati, sannan ya ba shi ɗan jarida saƙo ga Bello Yabo. Ƙarshe ya ce don Allah, ko da yana manci na gwamnati, don Allah kada ya manta da na Bello Yabo. Shi saƙon da ya bai ga Bello is very, very important to him. Sai lalle sai ya raba min goro. Zai raba min goro a zo a yi tara-tara a kai. Minita, to ashe kenan in dai sai ka raba goro ba ka yi ba. In ka haihu ga uwarka ka zo mu haɗu mana. Sai ka raba goro, sai ka ke kai ba namiji ba ne. Ai a zo mai one on one da ni da kai, a gani da ni da kai waye namiji. Aji to Allah ya shirya suwa. Babu hankali, babu imani. Yana ta bugun gaba, shi wallahi kashewa yake, kashewa yake, ɗan jarida yana kankan, kashewa yake, kashewa yake, kashewa yake. Sai an waye gari ko kazan gidanka baka iya kashe. Sannan yanzu musulmi, musulmi ne fa. Har sallah yana yi ga wanda ya ce, amma bugun gaba ya kai waye kisan mutane ya kai. Kisan mutane abin ƙwarai ne. Eh? Duk wanda ya kashe musulmi guda, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Haka Allah ya ce, maganar Allah ce. Duk wanda ya kashe rayuwa guda ba tare da rayuwar nan wani ta kashe an kai kisasi ba, da gangan ka kashe rayuwa guda ta musulmi, laifinka kamar wanda ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya.
Kuma kai baka jin tsoro har bugun ga ni kashewa nake kashewa yana nan cikin waya ta yanzu haka, wai shi yayi wata tsaya wai kashewa yake. Don kana kashe mutane ma an kai Bello ya sai tsoron ka. Wa ga ma Bello ya muna tsoron mutuwa? Kai ka tsoron mutuwa, kai da ka laifi ka gudu. Kafa Najeriya ta duk wanda ka ji da kai ne na take kafa ta Najeriya. Ka taɓa jin wata rana na ɓamɓaro ta na gudu na bar gidan ga? Ha! Amma ku ga kunan kun koma cikin daji kamar bishiyoyi. Baka da bambanci da bishiya. Ka zan zomo. Ka yi laifi. Ai wanda ya isa laifi in yayi baya gudu. To Allah ya shirya da mu. To mutai duk saƙonsa ya iso, duk muna jin saƙonninsu. Akwai wanda kwanaki ya ba da saƙo, wasu malamai biyu Sokoto sun dame su, kaza da kaza, su taya ba su mulki. Nice na rantse da Allah, na rantse da Allah yau an kai min shugaban ƙasa, kai ka sani ko ka ba ƙasa ga ko ran nan ba kwana duniya. Don ka gaba da lalatattu. Ai waɗannan shugabannin lalatattu ne. Kowa ya san sun ci amana kansu, sun ci amana 'yan bindiga, sun ci amana mutanen Najeriya. Don wa sun ka taimaka? Ba su taimaki kowa ba. Ko su yanzu 'yan bindigan ma kisan da satar dukiya da cin matan mutane ya ishe su, su suka zo a yi sulhu. Amma gwamnati ta ki sauraren su. Don haka an taimake su? Ai ba a taimake su ba. Sannan ita gwamnatin ba ta taimaki kanta ba. Don har abada ba a barin cewa zamanin su ne an kai kaza, zamanin su an kai kaza. Ko ana barin faɗi? Sannan kuma su talakawan Najeriya da ake gallaza ma, a kashe wasu, a ƙwace dukiyar wasu, a yi kaza, a wulakanta su, su kuma an taimake su? Don haka gwamnati gara ma babu da ita. Wannan shugabanni inda ma babu da yafi, musan ba mu da shugabannin. Amma ga shugabanni ba su da amfani. Ina fatar kun fahimta. To shi yasa suka cika baki. Sai ka ga wai har da sojoji ake aika masa saƙo. Sojoji, ku zo ku yi abin da za ku yi. Kun yi kaɗan. Kai 'yan bindigogin da sun ka tara wai sun ka jan sojoji. Tun da soja shi bai da halin tafiya sai da umarni. To mai ba da umarnin garan da kwamanda ya ƙi ba da umarni. Ina fatar kun fahimta. Allah shi kawo muna waɗanda shirye su yi. Su yi mana maganin wannan bala'in. Yana daga cikin abin da 'yan Najeriya ai ba za su yafe Muhammadu Buhari ba ila yawmil qiyamati. Ko za ku yafe mishi? A ba za mu yafe mai ba. Da shi da duk wanda adda haƙƙi. Allah ka shaida ba mu yafe Muhammadu Buhari ba. Ya ci amanar mu, ya ci amanar mu ko bai ci ba? Ya ci amanar mu, to ba mu yafe ba. Alkawari yayi in ya hau zai maganin tsaro, waɗancan sun lalace sun ƙi maganin tsaro. Da ya hau sai abin ya ida lalacewa. Mu zamanin PDP, zamanin Jonathan, rashin tsaro ya kawo nan gare mu. Amma gashi nan. Har cikin garin Sokoto yanzu 'yan bindiga shigowa suka suna ɗaukar mutane nan gefe-gefe. Irin su More, irin su, me sunan shi ya can gefen gari? Eh? Irin gidan Igwai. Duk da inda an baki bakin gari zuwa suka suna ɗauka. Ka gani? To su ƙauyuka gaba ɗaya an ragargaza su, musamman ƙauye kuma inda na fi ko ina wahala jihar shugaban ƙasa, jihar Katsina. Ka gani? Kowa yana bugun gaba ɗan uwa ne ya zan shugaban ƙasa banda Katsinawa. Su Katsinawa bala'i ɗaya, zaman ɗan uwan shugaban ƙasa bala'i ɗaya jawo musu. Jiya wasu sun ka zo min nan ne yanga jiya da safe. Nan sun hakwana sun zo wata lalura sun ka zo nan inda nake. Sun ka ce ai su yanzu matsayin 'yan Nijar suke. 'Yan Nijar. Nice saboda sun ka ce harawa, wannan harawar wake. Harawa, kun san harawa ko? Hakin wake, an ɗebe wake harawa. To harawa ka ɗauko ga mota daga garin su za kana Katsina ko za kana wani wuri sai ka biya kuɗi. Ba wai waken ba, harawa ko kara in ka ɗauko sai ka biya. To ba an maishe su 'yan Nijar ba kenan. To Allah ya shirya da mu. To mutai don haka ya Allah muna roƙonka zaɓen da an tafi Allah ka daidaita 'yan Najeriya su zaɓi wanda zai yi musu maganin wannan rashin tsaron. Ba wanda zai haɗa baki da masu kashin mutane ba. Ko dai karnuka aka kashe, matsayinka na shugaba ya kamata ka yi magana. Balle ɗan adam, kuma ɗan adam musulmi, kuma ko musulmi 'yan uwanka. Amma kawo ido ansa. To Allah ya shirya da mu.
Don haka mu muna da aƙidar qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Masu cewa su 'yan bindigan nan da ke cewa suna son su kama Bello Yabo, ko sai sun kama Bello Yabo sai sun yi kaza. Lokacin da an ka fara jefa ma Bello Yabo hukuncin kisa, wallahi sannan kowa yo ba su yi ba balle su riƙa bindiga. Kila wasu su ma ko haihuwar su ba a yi ba. Tun sannan nake da hukuncin kisa bisa kaina, hukuncin da an ka yi min na kisa daban-daban daban-daban ya yi 25. Har yau an kasa wanda zai kashe ni. Don haka don wanda ya ce sai ya na abin da ya san maganar banza yake, don da irin ta guda nawa an ka yi. Guda nawa. Sannan matsoraci, ana tsoron matsoraci. Ka yi laifi cikin dare ka faɗa cikin daji ka ɓoye. In kun kai maza ku hito ga hili mana. To Allah ya shirya da mu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musibar.